Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Anya kuwa Iso uwar garke ka ɗauka ba aljana ba kuwa? Gaskiya kuwa ruwa baya taɓa tsami banza. Cikin Baba Iso ya sake ɗurar ruwa ya waiga a hankali yana kalle-kalle, daga can kusurwar bango ya hango kamar mutum a tsaye. Uwani da ke raɓe ganin kar ya gano ta ya sa ta yi wata girgiza haɗe da cewa me su zan cinye idanuwanka. Jin abin da aka faɗa ya sa Baba Isuhu da Sulami suka faɗa ɗakin da Sulami suke jego. Uwani ta samu ta saɗaɗa sannan ta wuce sashen Dada tana sakin murmushi. Ko ba komai ta gano lagonsu da yadda za ta dafa su a cikin ruwan sanyi. Su Baba Iso gaba ɗayansu babu wanda ya samu sukunin rintsawa don Baba Isuhu ko sallar asuba bai samu ya fita ba. Sai da gari ya haske tarwayi sannan suka fito suka yi alwala suka yi sallah. Gwaggo Sala ta ɗora ruwan wankan mai jego, ita ma Uwani idon ta biyu har aka yi sallar asuba sannan bacci ya yi awon gaba da ita. Ko da gari ya waye babu wata damuwa a tattare da Uwani don ba ƙaramin jin daɗin mafitar da ta samu ta yi ba. Ita kanta Dada ta yi mamakin ganin Uwani tana harkokinta. Sai dai lokacin da ta ƙarasa garken awakinta sun ba ta tausayi, musamman da ta ga tagwayen uwar garke sai koke-koke suke, alamun suna neman ta. Tana zuba musu abinci suka daina kuka, sai tagwayen uwar garke da har lokacin ba su daina kuka ba. A can kuwa waje Baba Iso suka haɗu da Talle mai gari yake ce mai kai Talle asirinmu fa ya kusa tonuwa, kai Allah ne kaɗai ya tarfa wa garinmu nono. Baba Isu ya faɗa yana yin ƙasa da murya. Ai na san za ka gyara komai, kai ma fa shaiɗanin kanka ne. Yanzu dai ya za a yi da kai da ƙafafuwan kuma cinyoyin baya ka san na ce maka ni zan ɗauke su. Mai gari Talle furta haka. Ya ce ni yanzu kai da ƙafar 'yar akuya nake so saboda zan kai wa Dada don na ɓadda idanunsu a kaina. Cinyoyi dai gaskiya na gaba za ka ɗauka kuma sai yamma likis za ka aiko min, ka tabbatar an daddatsa komai don kada a fahimci naman babbar tunkiya ne. Mai gari Talle yana shirin gyaɗa kai ya hango Uwani a ɗan nesa da su tana haɗa tukwanen taɓo. Idan ka ga yadda ta mayar da hankali tana wasa kai ka rantse da Allah ba ta san wainar da suke toyawa ba. Ganinta ya sa Talle mai gari ya ce, abokina ma yi magana sauri nake. Daga haka suka wuce don shi kansa Baba Isuhu ya lura da Uwani duk da ta yi kamar ba ta san me suke yi ba. Uwani na ganin Talle mai gari ya tafi gida ta watsar da kayan ƙasar hannunta ta sake ɗaura ɗamararta da ɗankwali wacce take cike take da jelolin raguna da tumakai da ta shiga kasuwar awaki ta samu. Tana daga jikin katangar ƙofar gidansa ta ga ya shiga sauran gidan da yake turakarsa a soro take, don haka kan idonta ya faɗa ɗakinsa. Tana nan tsaye ta ji ya sake fitowa, a tsammanin ta fitowa waje zai yi sai ta ji ya shiga cikin gida yana faɗin. Amarsu ta ango mai daɗin tuwo da miya, wannan ɗan waken da kika shanana mani man kuli ai dole na ba da tukwici. Da sauri Uwani ta faɗa ɗakin, tana shiga ta samu sabuwar langar Zuwaira amaryar mai gari cike da ɗan wake. Da sauri ta cakuɗa ta wuce saboda tsabar ƙeta ta dinga haɗa uku uku huɗu huɗu tana ci. Cikin ƙanƙanin lokaci ta cinye ɗan waken tas sannan ta ɗauki ruwa ta sha ta zaro jelar tumaki guda biyu Ta saka a cikin kwanon. Ta uwa, wannan kaɗan ne daga cikin littafin da za mu kawo muku a gobe idan Allah ya kai mu, mai suna Uwani 'yar ƙashin gwiwa, wato kashi na biyu. Insha Allah ku kasance da mu domin jin cikakken Uwani 'yar ƙashin gwiwa kashi na biyu.